Jama'a, wannan huɗuba tana magana ne akan kima da daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin yadda ya kamata musulmi ya tarbiyyantu da ganin girma da daraja ta manzan Allah. Wannan lamari ana yin sa ne don gobe kiyama. Idan da ba dan tausayin Annabi ba da kuma ƙaunarsa ga halittar Allah, domin in Annabi bai yi haka ba, kaga yadda Allah ya bayyana mana shi, sai mu ce to ya aka yi haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wani abu wanda ba Allah ba, kai rahama ne, samuwar ka rahama ce a tare da shi, ya sani ko bai sani ba. Zan ba mu misali. Akwai ran da aka je a Saqifa, Ta'if. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutanen Makka sun ƙi su saurare shi, yayi yayi sun kiya. Sai ya ce bara in je Ɗa'ifa, ko Allah ya sa nan ne zan dace su dace. Ya tara shugabannin Ɗa'ifa, ya ce to Allah ya aiko ni kamar yadda yake aiko annabawa, amma na samu tumbe daga mutanen Makka, na zo wajenku ku dafa man in isar da saƙon Allah. Sai suka yi masa kallon hadarin kaji, suka ce wai ma yanzu kai nan annabi ne? Makka ba ta yi maka ba, mu ne za mu yi maka? Sai duk suka tashi suka bar Annabi, suka je suka cinno wawayensu da marasa kirkinsu da marasa kunyarsu, fitsararrun garin, sai aka cinno su ga Annabi. Manzo Allah ya tashi da shi da Zaidu suka koma, sun haƙura, amma aka bi su da jifa da atire da ihu. Sai di Zaidu shine yake kare dutse kada ya samu Annabi. In kaga dutse ya samu Annabi, to Zaidu bai lura da wajen ba. Wannan abu da aka yi, suka fito garin jina-jina, aka zauna. Mala'iku na sama suka yi fushi saboda an taɓa manzan Allah. Mala'ikan dutse ya ce shi zai je nemi izini wajen Ubangiji. Wannan abin da aka yi wa Annabi bai kamata su zuba ido ba. Me ga dama Allah ya ba su kuma a ciwa Annabi mutunci su zuba ido, me amfaninsu? Ya ce Ubangiji, ina neman izini. Ya ce na me? Wakilan duwatsun duk duniya. Ya ce so nike ka ban izini ɗauko duwatsun da suka zagaye wannan garin in kifa masu, ko motsinsu kada a ji. Sai ce to shi kenan, ka kyauta, amma ka je ka tambayi Annabin rahama, in ya ce ayi ayi. Annabi yana cikin wannan yanayi na jini da ainihin wato tashin hankali da rashin jin daɗi da gumi da waye da abin nan. Mala'ika ya zo ya ce assalamu alaikum ya Rasulullah. Ya ce alaikum salam. Bawan Allah, daga ina? Ya ce Annabi, ni ne mala'ikan da Allah ya wakilta wa kula da duk duwatsun duniya. Abin nan da aka yi maka Ɗa'ifa muna kallo, bai mana daɗi ba. Dukkan mala'ikun Allah sun ji ciyo. Shine na nemi izini wajen Allah ya ɗauko duwatsu a kikkifa musu. Na nemi izini, Ubangiji ya ce in gaya muku, in kun amince, kyafta da bismillah za a gama. Maza Allah ce a a a a a a, kada ai haka, kada ai haka, ai ba su sanni bane, ba su sanni bane, ai haƙuri, a bari daga nan zuwa tashin kiyama Allah ya fitar da mutum ɗaya da zai yadda da annabtakata da allantakar Allah, ya fiye man a halaka musu. To yaya ya tabbata rahmatan lil alamina? Na biyu, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ga irin yadda matan manyan mutane suke fantamawa, a ci abin da ake so, a sa abin da ake so, a yi ado da abin da ake so. Kawai sai zuciya ta ɗan kaɗa musu ganye.
Na hutsantaka. Sai suka ce, to Annabi, mu fa gaskiya gaskiya fa tafiyan nan da ake ya kamata a duba ta. Annabi ya ce, lafiya bayan Allah? To Annabi, ya za a ce gidan nan a ce abinci, girka abinci a gidan nan lokaci lokaci ne, ga mu nan mu ba wasu kaya na a zo a gani ba, mu ba kaza ba, mu ba kaza ba, kuma muna matan Annabi. Manzo Allah ya ce, to kun ga bayan Allah, ba manufata kenan da ku ba, kuma Allah ma ba haka ya shirya tsakanina da ku ba. Ni ba zan sa duniya a gaba ba, amma idan duniya kuke so, to ku zo cikin mutunci in sake ku, in ba ku wani abu, shikenan ku kama gaba ku, in samu waɗanda suke son Allah da Annabi. To daga nan sai suka dawo hayyacinsu, suka gane kuskuren, suka tuba. To sai Allah ya ba su credit na cewa to sun zama tofa iyayen kowa kowaye, hatta sai dai Abubakar, Aisha uwarsa ce, wa azwajuhu ummahatul mu'minin, hatta Aisha uwar sai dai Abubakar ce. Wannan abin da suke, Allah ya masu wannan. Ashe duwatsun da ke kusa da Makka su ma abin ya dame su. Ai duk wanda za a taba Annabi zuciyarsa ba ta motsa ba, to wallahi ba mumini ba ne. Duwatsun da suka zagaye Makka sai suka yi mitin. To yanzu wannan cin mutunci da aka yi wa Annabi ya kamata? Duniyar nan kwana nawa za a yi? Matan Annabi ne fa suke masa haka. A'a, kunga abin da za mu yi, mu zama dinari, zinariya, mu aika wa Annabi kawai ya aiko da buhunhuna, ai ta iba ana ajewa gidansa. Sai suka tura wakili. Wakili ya zo ya ce, Annabi, ni wakilin duwatsu ne da suka zagaye garin Makka. Mun ga abin da matanka suka yi maka, ba mu ji daɗi ba, amma ga shawarar da muka yi, duk mun za mu zama zinare, ka aiko da buhunhuna ai ta kwasa ana kaiwa gida ana jibgewa. Fa'araha ayyama shamami. Maza Allah sai wa wa'annan wannan wakilin da tunanin wa'annan duwatsun kallon hadarin kaji. Kai, Imam al-Busiri ya ce ni ban taɓa kallon hadarin kaji irin wannan ba. To wannan shine maza Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da Hausawa suke cewa, Allah ji kan wani dan siyasa a nan namu yake cewa kowayo ya san naki. Yawwa, kowayo ya san naki. Yawwa, maza Allah sallallahu alaihi wasallama soyayyarsa, wasu ba su gane me yasa aka ce ake so Annabi ba. Ai idan babu soyayya to babu biyayya. Ai maganar nan ta fito. In babu soyayya babu biyayya. To idan ko babu biyayya, ina za a karɓa daga wajen wanda ba a da biyayya a wajensa? Kaga harkar gaba ɗaya in babu soyayya to komai ya lalace. Shine sai Allah ya hudo ta wannan hikimar, ya ce Annabi gaya masu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Gaya musu idan dai har kuna so na, yawa ya isa da kikirje ce bai san Allah? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ka ce ba ka san Allah, duk tsaurin idan ka, duk rashin kunyar ka, kuma duk kafircin ka, ko ka mutanen Annabi Ibrahim bautawa gunki, wallahi ba za ka ce ba ka san Allah ba. To shikenan, tunda an yi ittifaqi kowa yana son Allah, to gaya musu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah ku bi ni. To a nan in brackets ka sa wannan magana tsakanin baka, fattabi'uni, wanda baka so zaka bi shi? To kaga daga nan Allah ya cusa soyayyar manzon Allah ba a gane ba. Fattabi'uni, wanda baka so ba za ka bi shi ba. Saboda haka sai soyayya ta tabbata kana biyayya za ka yi. Amma idan aka cire soyayya to babu fitsarar da ba za ta zo ba, babu rashin kunyar da ba zai zo ba, babu ainihin wato cushe da ainihin wato yarfe da kage da kwalkwalan wato sai an ga laifi wanda ba zai fito ba in dai babu soyayya. To amma in akwai soyayya akwai biyayya, in akwai biyayya to akwai komai na alkhairi. Saboda haka fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama bisa ga fassarar wannan ayar yake cewa la yu'minu ahadukum, Ɗayan ku baya zama mumini hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, sai abin da na zo da shi ya yadda. In zuciyarka bata juya ta yadda da abin da annabi ya yadda da shi ba, to son ka da annabi akwai gyara. Yo, ai ba a samu sirrin soyayya ba. Idan kana son abu, zuciyarka tana son abu, amma annabi ya ce kada a yi, sai ka ce baki isa ba, annabi ya fi ki. In ba ka son abu, annabi ya ce a yi, sai ka ce baki isa ba, annabi ya fi ki. To nan ne muhallin soyayya. Annabi ya fi ki, na yadda kina so, amma ba za a yi ba. Na yadda ba kya so, sai an yi saboda annabi ya ce a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba shi hali wanda ba wanda zai zauna da shi ba zai so shi ba, ko shaidan ne, ba dai iyakar shaidanci kenan ba, to ba zai ƙi annabi ba. Yawwa, domin annabi ya yi masa rana, ai rane ku Ƙuraishawa babu waɗanda ba sa san annabi irin Ƙuraishawa, amma yadda Allah ya shi ba za a ƙi shi ba. Ba wanda zai zama da annabi ya ƙi annabi, saboda an ba shi cikakkun halaye da ake zama lafiya da ɗan adam. To a nan za ka ce Ƙuraishawa suna son annabi. Akwai shaida a fili, lokacin da suka ga rigimar ta kai ta kawo, sai suka samu Abu Ɗalib: "Baba, eh, to gaskiya rigima tsakaninmu da ɗan uwan nan namu fa mun ga tana ta ƙarfi. To abin da muke so mu gaya maka, mu fa ba ma so mu cutar da shi, mu fa bakinsa muke ba, yana faɗa girma a wajenmu, dan ɗan uwanmu ne, waye waye waye. To saboda haka gaya masa, idan wannan abu da yake yi bala'i ne na talauci ya dame shi, to za mu tattara kuɗi, mu tajiran Maka, sai mun tara kuɗin da ya fi na kowa, sai mu mallaka masa. Ka gaya masa idan magana ce ta san shugabanci, to daga yau mun yadda mu naɗa shi ya zama ciyaman na duk zaman da za a yi a Maka. Ka gaya masa idan maganar aure ce, ba yadda zai yi aure, ko ƴarwa ya jawo rigimar aure a kanmu. Idan kuma harkar nan taɓuwa ce ta same shi, to shi kenan za mu ba zama a duniya sai mun samo masa magani. Amma abin da ba ma so kawai, ya daina umarta mu da abu mai kyau, ya daina hana mu abu mara kyau, ya daina hana mu shan giya, ya daina hana mu tambele, ya daina hana mu bautar gumaka. Shine kawai laifinsa a wajenmu." Abu Ɗalib ya ce, "To Muhammadu, ka ji abin da yan uwanka suka ce." Ya ce, "Baba, wannan abin da Allah ya aiko ni da shi ba son zuciyata ba ce. Zan ci gaba da kira kan abin da Allah ya ce. In sun karɓa, darajar su ce ta duniya da ta lahira. In ba su karɓa ba, zan haƙura sai yadda Allah ya yi da ni da su." A nan akwai soyayya ko ba soyayya? Akwai soyayya, akwai girmamawa, akwai daratawa. To amma auna ta da soyayyar sahabban annabi. Akwai ran da wani wata ramaza Allah ya hawo jaki saboda kaskantar da kai irin na annabi, sai wani daga cikin munafukai ya ce, "Muhammad ya hau jakin nan nasa yana wari, waye?" Wani daga cikin sahabbai sai ya ce, "Wallahi annabi, ka bar izini zan je in kashe," kuma babansa ne. Yaya da waccan soyayyar da wannan a hada su ɗaya? Wannan kwata-kwata ma zuciyar ba a bata ma dama amma aibata annabi ta shiru ba. Akwai wani makaho yana da kuyanga, sai take sakin baki akan annabi, ya ce, "Wance ki daina, wance ki daina." Ran nan kawai da ta saki baki akan annabi, kawai sai shaƙe ta, ya shaƙe ta sai da ya bata numfashi ya sake ta. Aka gaya annabi, annabi ya ce ta mutu a banza. To a nan abin da nake so in ce, ita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rabo ce daga Allah. Manzo Allah abin da yake cewa, alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Mai hankali shine wanda yake taka wa zuciyarsa birki, shine mai hankali yake taka wa zuciyarsa birki, baya sakan masa birki. Wa amila lima ba'da al-maut, kuma yake aikata abin da tabbas ya san wannan abin in ya mutu zai amfane shi. Wannan shine mai hankali a duniya. Duk Da ka san a lahira ba zai amfane ka ba, in dai kana da hankali kakka yi shi. Kuma zuciyarka in kaga tana danna totur, tsaya, taka mata birki. Mota ce zuciya, mota ce ba birki. In ko aka sake ta, ba abin da za ta yi sai ta'adi. Ya ce wal ajizu, soko, solobiyo, dundurusu, shine man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya saka wa zuciyarsa abin da take so shi za a yi. Yana da kyau, ba ya da kyau, ya kamata, bai kamata ba, shi dai zuciyarsa tana so. To kawai aina yi, ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Kuma aka tashi maganar lahira sai ce ai in Allah da ai aljanna za mu shiga, mu da ke mutanen kaza, mu ke mutanen kaza. Ya ce to wannan shine gajiyayye. Saboda haka jama'a, wannan rayuwar ta duniya, kada mutum ya yi zaton cewa haka Allah ya ban mu. Ah, ku duba mana shi kansa Allah, ga ruwa ya ce sha ruwa, duk abin da kake so na amfani zai ma, amma ga giya, zuciyarka ta ce ka sha, sai ka ɗauki giyan ka sha, hanjinka ba zai zazzago ba. Inda Allah so yake a bi shi da ƙarfi, ai da sai hanjin mutum ya zazzago. To amma hanjinka ba zai zazzago ba in ka sha giya. Eh, an ka sha ruwa ka haƙura saboda Allah ya hana a sha giya, sai ka samu lada, ka samu lafiya, ka zauna lafiya. To haka sha'anin Allah yake. Soyayyan nan ta annabi so ake ta zamanto tsawa'iyatan, kai ne zaka ji annabi ya kai, annabi ya kai, ya cancanta a yi masa haka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa na rantse. Allah shi ko ya cancanci ya rantse. Allah in rantsuwa ce, Shehu Ibrahim a cikin tafsirin sai yake cewa duk abin da Allah ya ga dama zai iya rantsewa da shi, amma wani Allah ba zai iya rantsewa da abin da yake so ba. Wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, kada ya rantse da komai da kowa sai da Allah. Amma shi Allah duk abin da yake so sai ya rantse da shi. Shehu Ibrahim ya ce to abin da ke hikima akan haka, saboda ya nuna wa mutane muhimmancin wannan abu. Duk abin da kaga Allah ya rantse a kansa, to so yake a yi la'akari da wannan abun. A yanzu ko dattijan unguwarku ne ya faɗi magana sai ya rantse za ta zama gaskiya? To balantana Allah. Ya ce na rantse wa rabbika, ba za su zama masu ba da gaskiya da Allah ba har sai sun sarautar da kai, sun shugabantar da kai a cikin abin da yake gudana tsakaninsu. Kuma idan kai hukuncin, ba za a samu nuku-nuku da gunguni da cewa kaza ba akan abin da ka hukunta, ya zamanto an miƙa wuya, miƙa wuya. To jama'a, صلوا وسلموا على حبيبنا صلى الله عليه وسلم، فإن الله قد أمرنا بذلك وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لعبيدك المؤمنين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.